Ƙungiyar Kwankwasiyya Awareness ta gabatar da taronta na ƙaddamar da shugabannin jam'iyyar, waɗanda suka haɗa da hukumomi, ko in ce ƙananan hukumomi 14 da muke da su a jihar Zamfara. Taron dai an gudanar da shi ne a ɗakin taro na Maryam Multipurpose Hall da ke nan Gusau, inda da farko aka gabatar da Malam Salisu Umar Mai Kwano domin ya buɗe taro da addu'a kamar haka.
اللهم أعني على ذكرك، اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bayan kammala addu'ar buɗe wannan taro, sai aka gayyaci shugaban wannan ƙungiyar, wato Muhammad Aminu Balarabe, domin ya yi jawabin maraba da baƙi, inda ya fara jawabin nasa kamar haka.
14 local government da muke da su a wannan ƙungiya mai albarka ta Kwankwasiyya Awareness. Ina ma dukkanin manyan baƙinmu wanda suka samu halartar wannan wuri, tun daga ɗan takarar gwamna na jam'iyyar NNPP kuma gwamnan mu na gobe insha Allah, Professor Kabir Umar Jabaka, da sauran manyan baƙi, barka da zuwa, barka da zuwa. Ina son yi amfani da wannan dama in yi godiya ga manyan baƙinmu da kuma waɗanda suke ba da gudunmuwa a cikin wannan tafiya ta Kwankwasiyya, musamman ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara. Ranka ya daɗe, saƙonan ku suna iso mana kuma muna godiya sosai. Kuma ina son in ƙara yin amfani da wannan dama in ƙara godiya ga ɗan takarar Gusau Tsafe, wato Sarkin Sudan. Shi ma muna godiya saboda irin gudunmuwar da yake badawa na cigaban wannan tafiya ta Kwankwasiyya Awareness. Baya ga haka, ina so a taƙaice in bada tarihin yadda wannan ƙungiya ta fara. Ina so in amfani da wannan dama in sanar da mutane cewa wannan ƙungiya ta Kwankwasiyya Awareness yadda ta fara. Mun fara su wannan ƙungiya a can Abuja wurin jagora Madugu, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP kuma shugaban ƙasarmu na gobe insha Allah, Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda gare shi muka je muka duka ya baka wannan tafiya ta Kwankwasiyya Awareness kafin mu zo mu gabatar da shugabannin wannan ƙungiya ga jagororin wannan tafiya ta Kwankwasiyya Awareness. Kafin in ci gaba, mun samu halartowar ɗan takarar Gusau Tsafe, wanda don Allah muna son kowa ya tashi tsaye domin a ƙara girmama shi dangane da irin gudunmuwar da yake ba wannan tafiya ta Kwankwasiyya Awareness. Ranka ya daɗe, muna godiya, muna maka barka da isowa. Sai a wani gaba, shugabannin wannan ƙungiya. Wannan ƙungiya muna da shugabanni tun daga matakin jiha, muna da ciyaman na jiha, muna da exco na jiha ƙwara 24. Kannan kuma wannan ƙungiya muna da zonal chairman guda uku wayanda suke wakiltar zone da muke da su. Kannan wannan ƙungiya tana da ciyamoma na 14 local government. Baya ga ciyamoman local government, muna da ciyamoma na kowace wanda muke da ita a faɗin jihar Zamfara ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Kwankwasiyya Awareness. Banda haka, kowace polling unit da muke da ita a faɗin jihar Zamfara, Kwankwasiyya Awareness na da wakilci a cikin wayannan polling unit, wanda ina ba da tabbaci alƙawalin da muke son mu ɗaukan ma dukkanin 'yan takara su sani, wannan ƙungiya mun shirya tsaf, insha Allahu za mu saman ma ku da mutanen da za su zaɓi wannan tafiya ta Kwankwasiyya NNPP. Insha Allahu Alƙawalin da muka ɗauka ƙarƙashin shugabancin Kwankwasiyya Awareness, za mu yi samun muku mutum 150,000, wanda insha Allah mun kama hanya ta rijista, kuma duk wanda ya rijista sai mun bashi membership card na shaidar cewa ya zama ɗan tafiyar Kwankwasiyya, ɗan tafiyar NNPP, ɗan tafiyar Kwankwasiyya Awareness. Sai abubuwan da wannan ƙungiya take yi. Abubuwan da take yi, tana tafiya da abubuwa guda biyu. Abu na farko, ana watsa labarai, wato dukkanin abin da ke tafiya a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, ƙungiyar Kwankwasiyya Awareness tana haska su a social media wayanda muke amfani da su na zamani. Baya ga haka nan, muna amfani da mata wayanda muke da suwa dukkanin local government 14, suna shiga gida-gida, suna shiga lungu-lungu, suna wayar da kan 'yan uwansu mata domin su san mahimmancin zaɓen Kwankwaso da sauran 'yan takarkarun da muke da su a faɗin jihar Zamfara. Baya ga haka, wannan ƙungiya muna tahiyar da ita a cikin aljihunmu. Muna ba da gudunmuwa ga mata saboda musan mata na da rauni. Muna ba da gudunmuwa gwargwaro yadda ya kamata. Kannan kuma samarinmu wayanda suke da ƙarancin abu hannu, su ma muna tallafa musu da abubuwan da za su sai data. Wayanda muke ganin ma suna da muhimmanci, ba mu iya zuwa ƙauyukan da suke, kuma yana da kyau musamman suke gudanarwa, muna ƙoƙari mu ga mun sai musu abubuwan da za su yi amfani da su wurin watsa labarai. Insha Allah, wannan ƙungiya shirye take da ta ci gaba da wayar da kan al'umma, ta ci gaba da tallata dukkanin 'yan takarar da muke da su, kannan kuma tana ƙoƙarin watsa dukkanin abubuwan da ke wakana a cikin jam'iyyar NNPP, insha Allah. Kannan kuma baya ga haka, ina son in sanar da dukkanin wanda yake shirye na ya taimaka ma wannan ƙungiya domin ta isar da sako inda ta kasa kaiwa, ƙofa a buɗe take, tana iya ba da gudunmuwarta tun daga shawara, kuɗi da sauran abubuwa. Insha Allah zan tsaya nan, kasancewar ba mu da lokaci, lokaci ya tafi. Assalamu alaikum.
Sannan sai aka gayyato Usman Muhammad Maru domin ya ƙaddamar da shugabannin ƙananan hukumomi 14 na wannan ƙungiya ta Kwankwasiyya Awareness.
Okay. Akwai Abba Rabi'u, Maru Local Government. Akwai Ibrahim Alhassan daga Bungudu Local Government. This is Gusau Local Government. Sorry. Akwai Muhammad Bello Sarki, Birnin Magaji Local Government. Akwai Aliyu Muhammad, Bukkuyum Local Government. Akwai Sani Muhammad, Gusau, Gumi Local Government. Akwai Bashir Yahaya, Anka Local Government. Akwai Yusuf Sani Dan uwa Dan Asma'u, Bungudu Local Government. Akwai Musa Aliyu, Musa Ilyasu, Kaura Local Government. Akwai Shaibu Nuhu, Maradun Local Government. Akwai Ibrahim Lawali, Bakura Local Government. Akwai Musbahu Abdullahi a Mafara Local Government. A Shinkafi Local Government. So da farko za mu yi amfani da a waɗanda da su.
A kowane yankin shi zai iya ƙoƙari ya za a iya kawo yankin shi da izinin Ubangiji. Your Excellency, da kai da babana, ina tabbatar muku da cewa waɗannan mutane su
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da farko ina yi ma dukkanin wanda annan wajen Barka da zuwa shugabanni na Kwankwasiyya Zamfara State Chapter. Ina neman alfarma gare ku da wannan takardu za mu ba da su a haka, tunda duk ga su da mutane sun fito gaba ɗaya, domin saboda lokaci ba zai ba mu yi abin da muke nema ba a nan. Honorable, ina ganin kai tun da kai ne central coordinator na awareness, sai ka karɓa on behalf of the awareness gaba ɗaya, tunda kowa ya ji sunan shi kuma kowa ya ga local government ce da ya fito. So abu na gaba, ina jan hankalin ku da cewa abu na farko, ku ji tsoron Allah. Wannan aiki da za ku yi, ku kuka sa kanku, ba wani ya sa ku ba, ra'ayin ku ne. Ku
National zai ga cewa ana alliance da su cikin mutane da aka mu'amala da su. So ina ba ku shawara, idan kuka zama jajirtacci, za ku shigo cikin national level kuma za a yi mu'amala da ku. Kamar yadda cewa mai na haɗa mai tsakanin da Allah, mu a kowace shi muke na ba mu challenge. Duk abin da ya taso na alkhairi, za mu yi ƙoƙari mu sa shi ciki. Idan abubuwan da za su utilizing zai gani, idan ba su utilizing ba zai gani. Ita hulɗa wannan ba hulɗa ba ce da za ka cewa ka buga yanzu za a wuce. A hulɗa ce wanda ta investing. Idan kana ciki za ka yi investing. Idan ka yi investing, za ka samu abin da kake so insha Allah. Kuma ka bar ganin cewa kun taru nan wajen mutanen ku da wallahi da haka hulɗa ka fara.
Da tare tun daga sama har ƙasa Kwankwaso, 'yan takarkarin mu na gwamna, senators ɗin mu, rep ɗin mu, House of Representatives, kai har da kansiloli za a buga da ciyamoma. Ubangiji Allah shi kwashe shi babu gaba ɗaya, kuma Allah muka roƙo domin shi ka bayarwa mulki ne, Allah ka ba mu. Allah shi ne da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Suka dawo nan, kan ka cire
Thank you, sai ku je ku zauna. Mun gode, mun gode.
Bayan kammala ƙaddamar da shugabannin ƙananan hukumomin 14 ne, sai aka gayyaci mawaƙin nan, wato wanda ya yi waƙar Kwankwasiyya Awareness, domin ya nishaɗantar da mahalarta taron.
Gabatar da kyaututtuka ga manyan mutane mahalarta taron.
Assalamu alaikum. Ina miƙa wannan abin nan na award ga ɗan takararmu na Tsafe da Gusau, jajirtacce wanda dukkanin kunan kowa ya san shi, Alhaji Ahmad Sarkin Sudan Tsafe. Ina ba da wannan da izini da suna Allah mai rahama mai jin kai, kuma ina yi ma wannan ƙungiya fata alheri da kuma ci gabanta. Assalamu alaikum.
So thank you. Mun gode. Yanzu za mu kira sakatare wanda shi ne zai ba Usman Muhammad. Ina Usman Muhammad Maru?
Bismillahirrahmanirrahim. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ina amfani da wannan dama in gabatar da wannan certificate mai girma mai albarka ta wannan ƙungiya mai albarka ga shugaban Kwankwasiyya na jihar Zamfara, Alhaji Usman Sani Maru, kuma shugaban matasa na jam'iyyar NNPP ta jihar Zamfara, wanda jajirtacce ne, kwamanda ne a jam'iyyar NNPP, muna alfahari da shi 100%. To, na ji daɗin wannan kyauta da kuka mishi. Wannan kyauta ba Alhaji Usman kuka mawa ba, jam'iyyar NNPP kuka mawa, domin kun ba da kyauta inda ya cancanci a ba da kyauta. Alhaji Usman Sani Maru gogagge ne, haziki ne, kuma jajirtacce ne a tafiyar Kwankwasiyya. Na ji daɗin wannan kyauta 100%. Alhaji Usman Sani Maru, ina maka fatan alheri, Allah ya sa albarka, Allah ya ƙara girma a cikin wannan tafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Mun gode, Allah ya saka da alheri. Zan amfani da wannan dama in kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da sunan Allah mai girma da ɗaukaka nake son hannunta wannan certificate ga wannan women leader tamu, chair lady ta Zamfara. Ba tare da ɓata lokaci ba ko kuma dogon bayani, kun san ta, kun san gwargwado gwagwarmayar ta, ɗan gwagwarmaya ce. Duk inda ka sani, lungu da saƙo tana shiga, tana yaɗa manufa ta wannan jam'iyya tamu ta NNPP. Haka wannan kyauta kin cancanta a baki wannan kyauta. Don haka da ikon da izinin wannan ƙungiya ta Kwankwasiyya Awareness, za mu hannunta wannan abu zuwa gare ki, Hajiya. Allah ya sa.
Na Ibrahim Muhammad.
Assalamu alaikum once again. Ina mai godiya ga Ubangiji da ya nuna mana wannan rana za mu hannunta wannan certificate zuwa ga Malam Ibrahim Muhammad, Ma kamar da kuka gani, kuka sani, jajirtacce ne a wannan tafiya tamu ta wannan jam'iyya mai albarka. Allah ya taimake mu kuma Allah ya ba mu nasara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wanga kyauta, wanga award ya sa na kaso. So, da farko ina fatan alheri, Alhaji Sanusi, wannan kyauta da muka bayar a nan wajen, tamkar yadda sakataren jam'iyyar NNPP ya faɗa, wasu kyautukan ba individual ko ka ba da su ba, tsakani da Allah. An ba da su inda ya kamata su zamanto, domin Sanusi Bala Izala kowa sani tun daga farkon yin structure ta NNPP a jihar Zamfara, yana ɗaya daga cikin mutanen da ke ba mu gudunmuwa 100 bisa 100. Ba dare ba rana, ban taɓa kiransa a waya ba na same shi bai ɗaga ba komi daren dare. Duk wani information da ake bayarwa a jam'iyyar NNPP shi ke ba da shi. So wannan kyauta a watan Amin ya zo ta hannun jajirtaccen mutum kuma haziki mai kare mutuncin jam'iyyar NNPP. Duk mai kallon Thunder Blower yana ganin irin ƙoƙarin da Sanusi Bala ya yi kan abubuwan da ka son a sa jam'iyyar mu ta yi ƙasa. To, wannan kyauta Ubangiji Allah ka albarkace ta kuma shi albarkaci wannan jiha ta mu gabaki ɗaya. Assalamu alaikum.
Bayan kammala wannan ba da kyaututtukan, shiga ta kawo ga neman tallafi ga 'yan uwa mahalarta taron.
Tun da ake wurin nan ba ta yi jinjirin ɗin jam'iyya ba. NNPP! NNPP! New Nigeria! New Nigeria! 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 Zamfara! Gusau da Tsafe! Gusau da Tsafe! Assalamu alaikum. Sunana Bashir Marafa, NNPP Chairman Local Government, kuma coordinator Kwankwasiyya Maru Local Government. Maradun, Maradun, ko mafarki nake bambanta sunan local government. A madadin chairman local government na wannan jam'iyya, muna matuƙar jin daɗi da jinjina ma wannan ƙungiya Kwankwasiyya Awareness. Bisa ga haka, mun ba wannan ƙungiya gudunmuwa ta naira 20,000 ga su zan hannunta. Ko ba gusu. A ƙarshe kuma muna neman addu'a za mu kama hanya zuwa wani wuri kuma.
To, an gode, an gode. Zai wani da
Ban ji kuna ansa taken jam'iyyar nan ba. Ko ba mu karya ba ne? Ni ban ji kuna ansa taken nan ba. Kun san in ba za ku mance ba, lokacin da Manzo sallallahu alaihi wasallam suka je dawafi, ana ganin kamar musulunci na da rauni ko? Aka ce to kowa ya cire kafaɗar shi ta hannun dama domin a nuna ma kafirai da cewa musulmai muna nan da ƙarfin mu ba. To NNPP ku sani ana ce muna muna da rauni, ba mu isa ba, sabuwar jam'iyya ce. To ni ban ji kuna ansa ba. Sannan mun zo magana gudunmuwa ko ban ji an ba da gudunmuwa ba. Mun tsallake wannan program, wannan ba daidai ba ne. In za a yi abu a yi shi, in ba za a yi ba a bari. Mun zo akan jam'iyya a jam'iyyance, kuma kar mu zama manyan banza. Mun zo high table, Zo item na gudunmuwa an tsallake shi. To gaskiya ni ba haka na saba. NNPP, NNPP. Ai ke babban jiku ba. Abu na fara daga gida fa, daga manya yake fara. NNPP, Najeriya, Najeriya, ban ji ba. Najeriya, Zamfara, Zamfara, Zamfara. To jama'a, afuwan, akwai 'yan takarkarinmu ga sunan, su ma ban ji ana faɗin su ba. Muna da na kusa da ni, Maradun ta biyu ne ko? Ok, Maradun ta biyu. So Maradun ta biyu, Maradun ta biyu. To jama'a, salamu alaikum. Ko Tsafe Gusau, Tsafe Gusau, Tsafe Gusau, Zamfara Central, Zamfara Central, Zamfara Central. To jama'a, Allah ba mu nasara. Zan dawo, an bani wani nauyi na uban ƙungiyar nan. To gaskiya ni ina da sharuɗa kamin in karɓa. Sharuɗa na ɗaya ne zuwa biyu. Na farko, ban yarda da bambanci ba. In za mu yi abu tafiya ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, mu yi ta. Ban yarda da bambanci ba. Ban shigo wannan jam'iyya ba saboda bambanci, duk ɗaya muke. Abu guda na ɗauka, ɗaya muke. Buƙatar mu ya za mu ci nasara, ya za mu ci zaɓe. Ta yaya za a yi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya samu ƙuri'a da ta yi kowace jiha a Zamfara? Shi ne babban buri. Ta yaya za a yi kuma mu samu kujerunmu? Idan kun yadda da wannan al'amari, to shi ne zan karɓi wannan nauyi da kuka bani. Kun yadda da wannan condition nawa? Ban ji ba, ban ji ba. To ni ma na aminta. Zan dawo inda muka tsallake. Shugabanci gaskiya ne, kuma dole mu fara daga shugaba. Wannan ƙungiya ƙannenmu ne, ɗiyanmu ne, ko ba komi mutum ya zauna ya ɗaukan ma ran shi yana wannan tafiya, ɗaukan ma rai ne, ba wanda ake ba ko ba wanda ake ba wani abu. So akwai buƙatar mu tallafa musu. So maganar mu tsaya muna doje ma wannan item ɗin number 8 ne ko number 9 ba zai yiwu ba. A matsayina na uban ƙungiya, zan fara daga ɗan takararmu na gwamna ya faɗa mana menene zai ba da wannan gudunmuwa ga wannan ƙungiya ta mu. Muna nan zanne da shi ya tashi ya fita. So kuma wakilci gaskiya ne. Your Excellency, with due respect, sai mu dawo kanka. Yauwa, mu bi ɗaya bayan ɗaya. To, mai girma ɗan takarar gwamnan mu yana da uzuri, yana waje yana ansa waya, amma zai dawo, za mu dawo kan shi. Ko gida ta kama mu same shi, sai mun same shi gida. Mai girma mataimaki ya ce mana a yi haƙuri ya yi zamo na ƙarshe. So kaga Muna kyautata duk abin da muka ba da nashi ne zama dubun da yadda Allah, tunda ne shi ce. Bayan haka zan je ga sakatare na jam'iyya namu, don dama daga ɗan takarar gwamna shine shugaba, sai kuma party. A madadin party na to sakatare.
Wa jama'a, assalamu alaikum. Wato wannan ƙungiya ta yi uba don ya fara gwada maka shi uba. Ko ba komi, kowane uba yana son ɗan shi girma. To ina ma ƙungiyar Kwankwasiya Awareness murna da ta kama uba irin Ahmed Mande Tsafe. Allah ya sa. To a matsayina na sakataren jam'iyya, babu tilasti, kuma abinda Honorable Mande Tsafe ya yi ba ya sami dole ba. A ni na yi niyya don Allah, kuma garadina kafin wannan zan ba wannan ƙungiya gudunmuwar ₦20,000. Shugaban wannan ƙungiya yanzu sai ya aika min da account number, kafin mu tashi sai in sa masa wannan kuɗi.
To sakatare, muna godiya. To sai mu dawo wurin mai youth leader. Kun san ƙasar na duk abin da me ake ce ma bai yiwa sai da matasa. Matasa su ne ginshiƙin al'umma. Don haka nan daga dattijawa sai matasa. Dattijai su koma gehe, lokaci ne da matasa. Ko wannan siyasa 2023 ta matasa ce, shi ne sa matasa suna da gudunmuwar da za su ba da, suna da rawar gani da za su. Don haka mai girma youth leader.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A bisa tarbiyya da biyayya da aka aza mu gare ta kan hudda, abinda muke nema a koda yaushe mu samu identity ya bazu a ko'ina. Ita gudunmuwa takan faru ko takan samu ta fanni daban-daban. A matsayina na shugaban Kwankwasiya ta jihar Zamfara, on behalf of Zamfara State Kwankwasiya Movement, za mu ba da gudunmuwa ta huluna leda kwara 10 domin yada gaba.
Alhamdulillah. Kun ga dai tafiya tana tafiya, alhamdulillah. Don haka ina a haka kuna rubutawa. Kuna rubutawa ko? Kuna rubutawa? Kuna rubutawa. Na? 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 Ok, kana da muna da masaniyar ciyaman na Algon sun ba da 20,000. Ka rubuta ko? To za mu zo ga yanzu PRO na jam'iyya. PRO na jam'iyya.
Jama'a, salamu alaikum. Wanga aiki da kuka gani wa aikin Allah ne, kuma shi aikin Allah dole sai an ba da gudunmawa. Ko masallaci za a gina, za a ga wasu an riƙe kwano mai naira 10, da ƙarshe har wani ya ɗauki kwano da takarda. To a matsayina na ƙarami zan na alƙawari zan ba da 10,000, sannan zan sha zan
Masha Allah. Na financial secretary. Financial secretary.
Amma ba ni ka ba da kuɗi ba. Mai gida na ɓangaren party, sakataren party ya yi yawa kyautan. Da an dawo ɓangaren Kwankwasiyya, mai gida na coordinator na Kwankwasiyya ya wakiltan. Amma na bisa haka, duk da haka, na ba ku yanzu ƙasa masu akan.
Na Kano. NNPP, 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 New Nigeria, New Nigeria, New Nigeria. Wannan ƙungiya mai albarka, ina so ku sani kuna da ƙalubale a gabanku. Ƙalubalen da ke gabanku, mun zo wani yanayi ne wanda social media tana da tasiri sosai. Social media yanzu sai mutum ya harba abu, wanda ke America ya gan shi. So ba abin da fi shi sauri. Kamar yadda shi youth leader ya bayani, ku ji su kusa tsoron Allah a cikin wannan aiki na. Ku sani ita harkar watsa labarai abu ne wanda za ka yi da hikima da ilimi da kuma abin da zai jawo ra'ayin mai karatu ya ji daɗin karatu, ya tun daga farko ya dire har ƙarshe. So wannan abubuwan su ne kamata a ce ku sa ilimi, ku sa hankali a cikin shi. Ni a madadina da Mai Sudan Foundation zan ba ku handset guda biyar. Bayan haka nan akwai center da muke koya ma matasa aikin yi, wanda shi ne muka gada ga jagoran tafiyar mu, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Ba wai ya ɗauki kuɗi ya baka ba, Kwankwaso ba ya da kuɗi kuma bai ba da kuɗi, amma zai dasa ka ka zama mutum. To kuma shi kowa ke so. Da ka ba mutum kifi, gara ka nuna masa yadda zai kama kifi. Don haka nan za mu ba ku slot guda 10 na matasa su je su koyi sana'a yi. A center namu muna da wanda ake koya ma aikin keken ɗinki, akwai mata masu sana'a na sake-sake, akwai gefen yin Vaseline da turaren wuta da humra na mata, akwai POS wanda ake yi kamar mataimakin banki, akwai kuma masu koyon ɗin aski, barbing kenan. Sannan kuma akwai gefen mata wanda suke koyon sana'o'in cikin gida irin su cincin, meat pie, da kuma yadda za ki gyara ma mijinki miya. Maza za mu ba ku slot 10, mata za mu ba ku slot 10. Da wannan nake amfani da wannan dama in sanar da ku, rana ita yau za mu yaye ɗalibai mutum 100. Idan muka yaye su kuma za mu ɗauki sabbi ba da daɗewa a cikin watan Januwari. To haka a watan Januwari za a ba da form, za a kawo muku, sai a cike, sai a zo a jajirce, a tsaya a koya. Idan mutum ya koya, ya koya ne, kuma idan ka gama koyon za a baka abin nan da ka koya, ka je ka dogara da kanka. A wannan kuma nake so in ƙara jaddada godiya da wannan nauyi da kuka bani, kuma insha Allah za mu iya ƙoƙarinmu yadda za mu taimaka wannan ƙungiya mu ga ta ci gaba, ta ci gaba da yaɗa manufa, ta ci gaba da zama gashin kanta da yardar Allah. Bayan wannan kuma ina godiya ga sauran mutane da suka zo wannan taro na nesa da na kusa, wanda kuma suka ba da gudunmuwa. Wannan ƙungiya da yardar Allah za mu iya yin mu Shugabanni, in Allah ya sa an tashi, za mu yi wani zama da ku ta ya za mu yi ƙungiyar da ta ci gaba insha Allah, da kuma sauran ƙungiyoyi, da kuma ta ya za mu faɗaɗa ta, ta ya za a faɗaɗa ta ko'ina a cikin jihar nan insha Allah. Masu manya-manyan bakin da suka zo daga nesa, muna godiya a madadin wannan ƙungiya, muna godiya. Sannan kuma ban manta ba, za mu bi ku har gida, door to door, ku ba mu gudunmuwan nan, don mi ita tafiya sai da gishiri. In ba gishiri, miya tana daɗi? Ba ta daɗi. Haka, Your Excellency, muna nan zuwa, za mu zo har gida da duk da dai ka ce muna daga ƙarshe za ka yi magana, ta bari mu ji, kila za mu samu mota in Allah ya yi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Duk da uban ƙungiya, ko in ce shugaban ƙungiya, ya yi jawabi, ya yi maganganu, to kuma mun gamsu. To kun san shi uban ƙungiya local government biyu ka wakilta, mu kuma local government 14 muke wakilta. Don haka a madadin ɗan takarar gwamna, Profesa Kabiru Umar Jabaka, ina ba wannan ƙungiya gudunmuwa ta naira 50,000 da kuma ba da tabbacin cewa ko dare ko rana an ka nemi mu domin mu ba da gudunmuwa ko ta shawara ai ta'ala.
NNPP. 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 New Nigeria. New Nigeria. New Nigeria. To jama'a, mun ji gudunmuwa daga bakin ɗan takarar mataimakin gwamnan, kuma mun gode ƙwarai da gaske. Insha Allah, kana rubuta, kana rubuta, kana rubuta, kana rubuta. Ok, masha Allah. So daga ƙarshe muna godiya, kuma Ubangiji Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Official, kamar yadda na magana, za mu zauna da ku so da mu yi tsare-tsare, kuma insha Allah da ne da fadar ya za mu yi wannan tafiya ta ci gaba, ta samu nasara da idan Allah. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara, kuma Allah mai da kowa gidan shi lafiya, kuma wannan ƙungiya Allah ya albarkace ta, Allah ya sa.
Rahmatullah. Sunana Hafsat Ahmad Kudu, Vice Chairman Kwankwasiyya Medical Council. Alhamdulillah, ina farin ciki duk lokacin da ne a cikin program na Kwankwasiyya suna in ce NNPP, sai ina farin ciki duba da yadda ake samun ci gaba a cikin wannan tafiya. Da wannan nake so in jawo hankalin 'yan uwana matasa, duk lokacin da za mu jawo hankalin 'yan uwanmu a cikin wannan tafiya matasa, mu yi ƙoƙari mu wayar musu da kansu, mu tabbatar musu da cewa wannan tafiya ta Kwankwasiyya ba tafiya ce wadda za su zo a ba su kuɗi ba, saboda tsakani da Allah a yanzu ba mu da kuɗin da za mu ɗauka mu ba su don mu jawo su, amma mu cusa musu ra'ayi na kishin kai da kuma kishin ƙasa. Yauwa, to alhamdulillah, da wannan nake cewa zan ba da tawa gudunmuwa ₦20,000, sai a bani account.
To kun ji mata fa.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Ibrahim Muhammad, kuma ina cikin presidential campaign committee da muke da shi na jihar Zamfara. Kuma ni ma kun san gwagwarmaya awareness ne, domin ƙarƙashin wannan tafiyar mun ba da tallafi ba adadi, alhamdulillah.
Bayan haka kuma mun yi gwagwarmaya sosai kafin mu ga uba har muka gan shi, kuma yanzu yana taya ku murna da farin cikin zaɓen gwarzon tafiyar Kwankwasiyya a reshen jihar Zamfara a matsayin shugaban ku na wannan ƙungiya, wato mai girma Mai Sudan. Muna fatan Allah ya tsaya alheri ya kuma taimaka. Mai girma Mai Sudan ya ce mace ta ba da, domin ma za mu ba da 20 ka ba da, za mu hau kanka. Insha Allah zan ba da gudunmawar naira 50,000 ga wannan ƙungiya.
NNPP, NNPP. To ita ma wannan ƙungiyar Kwankwasiya, Kwankwasiya Awareness, ku kuma za ku ba da ansa cewa sabon canji. Kwankwasiya Awareness, sabon canji. Because abu da nake nufi da sabon canji, ita dama jam'iyyar mu sabon jam'iyya ce, kuma ta zo ta kawo mana canji.
Daga ƙarshe dai an kira Coordinator domin ya rufe taron da addu'a, inda ya fara addu'arsa a wurin taron kamar haka.
Babban abu ne matasa. Jam'iyya ce ta matasa, jam'iyya ce ta talakawa. Mu ba mu da kuɗi.
Yadda kowa zo wannan wurin, Ubangiji Allah ka maishe shi gidan shi lafiya. Abinda muke da buƙata da shi, Allah ka bi cika mana burin na alkhairi. Ya Allah, duk mai wani buri mara kyau, Allah juya shi kamar shi na alheri, babu abin da adda ya gare ka Allah. Ya Allah, waɗannan bayi masu nema waɗannan kujeri ba komai ba ne gare ka, Ubangiji Allah ka
اهدنا الصراط المستقيم،